Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Taron kolin ECOWAS karo na 68 ya yi tur da juyin mulkin da ke faruwa tsakanin ƙasashen yankin tare da ɗaura ɗamarar magance matsalar. Wani harin jirgi marar matuƙi a Sudan ya kashe sojojin Bangladesh da ke aikin wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɓangarorin da suka shiga ganawar Berlin a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine sun ce tattaunawa ta yi armashi cike da fatan samun nasara a wannan karan. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yayin taron kolin ƙungiyar ECOWAS karo na 68 da ya gudana a Abuja fadar gwamnatin Najeriya jiya Lahadi, shugabannin ƙasashen ƙungiyar sun sha alwashin ci gaba da aiki tare da nufin kare manufofi da muradun jama'ar su, musamman a ɓangarorin da suka shafi ci gaban dimokuraɗiyya da tattalin arziki da kuma ci gaba da kasancewar wato ƙasashen ƙungiyar tsintsiya guda maɗauri guda. Shugabannin na ECOWAS sun yi tir da juyin mulkin da ake gani a ƙasashen ƙungiyar, ciki har da na baya-bayan nan a Gini Bissau da ma yunkurin juyin mulkin a Benin, inda ƙungiyar ta sha alwashin aikiwa da tawaga Gini don tabbatar da dawowar ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Gadi wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto a kai.
The authority vehemently condemned the coup d'etat in Guinea-Bissau.
Shugaban ƙungiyar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Tawara kenan yake sanar da matsayar ƙungiyar yayin jawabin bayan taro, inda suka kuma jaddada cewan baya ga sun nemi ƙasar Gini Bissau ta gaggauta komawa kan tsarin mulkin da dokokin ƙasa ya yadda da, ta kuma nemi sojoji su saki dukkan waɗanda aka kama aka tsare.
The authority calls for a swift restoration of constitutional order. The authority calls for the immediate release of all political detainees.
Haka zalika, ECOWAS ta umarci sojojinta da su samar da tsaro ga masu mukaman siyasa a Gini Bissau, ta kuma ce za ta tura babbar tawaga na musamman don tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulkin. Haka zalika ta ce idan har wannan bukatu ba su samu ba, to tabbas za a sa takunkumi kan mutanen da suka hana hakan yiwuwa.
Authority insists that failure to comply with its decision, the authority shall impose targeted sanctions on individuals or group of persons.
Akan batun ƙasashen da suka fice daga ECOWAS kuma, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, ECOWAS ta ce za a ci gaba da tattaunawa saboda akwai abubuwan da dole ake bukatan juna, don haka barin ƙungiya ko wata haɗaka ba shine barin yankin ba.
We might leave institutions or community, but we cannot leave the region.
Shugabannin ECOWAS kuma sun zaɓi Alhaji Aliko Dangote a matsayin shugaba da zai jagoranci tsarin ci gaban kasuwancin yankin. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To jami'an tsaro sun kama ɗan tsohon shugaban jamhuriyar Benin kuma jagoran 'yan adawa Boni Yayi da safiyar jiya Lahadi ba tare da bayyana wani dalili ba, mako guda bayan yunkurin juyin mulkin da ƙasar ta gani. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Makusantan Chabi Yayi, dan tsohon shugaban jamhuriyar Benin, waɗanda suka ce da sanyin safiyar Lahadi nan aka kama shi, sun ce babu wani dalili da aka bayyana, amma suna ganin baya rasa nasaba da yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar a makon da ya gabata. Tun daga ranar 7 ga watan Disamba da aka yi yunkurin kifar da gwamnatin Benin, an kama ɗimbin mutane da suka hada da waɗanda ake zargi da hannu a yunkurin, cikin su har da tsohon ministan tsaron ƙasar Candide Azannaï. An ajiye Azannai a ofishin 'yan sanda bisa zargin yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma haddasa yi wa gwamnati tawaye. Jamhuriyar Benin ta kuma ba da sammacin ƙasa da ƙasa don kama ɗan kishin Afirka nan mai adawa da manufofin Turawan Yamma, Kemi Seba, wanda ya mayar da martani na bijirewa a wani saƙon bidiyo. Da dama daga cikin waɗanda suka kaddamar da wannan yunkurin juyin mulki a Benin sun tsere, cikinsu har da jagoran su Kanar Pascal Tigri.
Da kawancin AES da ke ƙunshe da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso ya kaddamar da bankin raya ƙasashen uku ɗauke da jarin sefa biliyan 500 da nufin haɓaka tattalin arziki da ci gaban ƙasashen waɗanda dukkaninsu sojoji ke mulka. Gwamnatin Ghana ta sanar da kame wasu 'yan Najeriya 32 mazauna ƙasar da aka samu da laifin damfara ta yanar gizo waɗanda aka cafke yayin wani sumame a garin Kosowa Tuba na yankin arewacin ƙasar. A jihar Kano ta arewacin Najeriya, Mahukuntan filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun tabbatar da tsirar ilahirin mutane 11 fasinjan jirgin Flyvard da ya yi haɗari a jiya Lahadi lokacin da yake ƙoƙarin sauka a filin jirgin bayan tasowa daga Abuja fadar gwamnatin ƙasar.